Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda zaka dawo da duk wani hoto ko bidiyo ko waƙa da kai deleting ɗinsa ba tare da ka yi amfani da wani application ba, ma'ana ba tare da ka yo download na wani application wanda zaka shiga ta ciki sannan ka yi recovering na hotunanka ko bidiyonka ko kuma waƙoƙinka da kake so ka dawo da su ba. Yau in Allah ya so ya yarda, alal misali a ce kai ne ka shigo cikin file manager ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin file manager ɗinka kamar haka, sai ka goge wasu hotuna kamar haka, a ce ka yi marking hotuna kamar haka ɗin nan da kake gani, to sai ka yi deleting ɗinsu. To kana gama deleting ɗin nan sai kai so ka yanke ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'ana ka goge wani wanda baka so a ce ka goge shi ba, to kuma baka san ta yadda zaka dawo da shi ba kuma. To in Allah ya so ya yarda, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda za ku dawo da dukkanin wani hoto ko waƙa ko bidiyo da kuka goge a cikin file manager ɗinku, ko kuma in ce a cikin wayarku, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a cikin title na wannan bidiyon, shine yadda za ka dawo da duk wani bidiyo ko waƙa ko hotuna da ka goge, walau kana sani ko baka sani, ko kuma kana sane ɗin ka goge su amma kuma kana da buƙatar su a yanzu bayan ka goge su, ko kuma kana cikin yin deleting ɗin wasu sai ka manta ka yi marking ɗin wasu, ka yi deleting ɗinsu ba tare da ka kula ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka shiga cikin file manager ɗin naka kai tsaye. Bayan ka shigo cikin file manager naka, idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun hagunka, ga wani guri nan, ga wani layi layi nan guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku, ga su kamar nan a sama, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, idan ka duba a nan a kusan layi na tsakiya, ga shi nan aka ce trash. To wannan trash ɗin mai alamar kwandon nan shi za ka taɓa. Wannan a trash, ga shi mai alamar kwando, shi za ka taɓa ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan kun duba kun ga yanzu ga dukkanin hotunan da muka yi deleting, muka goge su daga cikin profile ɗin, ma'ana daga kan wayar mu gabaki ɗaya. To da ka shigo nan za ka ga dukkanin wani bidiyo ko waƙa ko hoto da ka goge ko kuma ka yi deleting ɗinta ba ta fita gabaki ɗaya ba. A hakan idan kana so ka yi deleting ɗinsu gabaki ɗaya, ya kasance gaba ɗaya ba sa kan wayarka kuma ba sa kan memory ɗinka, to za ka taɓa nan domin ka yi deleting ɗinsu all. Idan kana so ka yi deleting ne all, sai ka taɓa ka yi marking ɗinsu kamar haka. Ga shi yanzu za ka ga kowanne ya ba da good good, ga shi nan kowanne ya ba da good good. To idan kana so za ka yi deleting ɗin ne gaba ɗaya, ka cire su daga wayar, ya kasance tunda idan ya kasance ba ka so ne gabaki ɗaya ka gansu, to ga guri nan daga ƙarshen ƙasa an rubuta delete, to sai ka taɓa shi wajen wannan delete ɗin, gaba ɗaya za su yi deleting, ka share su gabaki ɗaya daga kan wayar. Idan kuma wani ne daga ciki kake so ka dawo da shi ba duka ba, to sai ka cire wannan good good ɗin. Da ka cire wannan ɗin, sai ka zo wanda kake so ka dawo da shi ɗin kamar haka, sai ka riƙa taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, za ka ga kowanne ya yi good. To kana gama zaɓar waɗanda kake so ka komar da su, ma'ana ba ka so ka yi deleting ɗinsu, ka share su daga kan wayar ko daga cikin file manager ɗinka gabaki ɗaya, to idan ka duba ɓangaren hannun hagunka, ga wani daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan an sa restore, to sai ka taɓa wannan restore ɗin. Kana taɓa wannan restore ɗin, gashi, to insha Allahu rabbi za ka ga dukkanin waɗannan hotuna da ka yi wa marking, ko waƙoƙi ne ko bidiyoyi ne, sun koma cikin file manager ɗinka.
Ku kula, ga waɗanda dai muka yi marking ɗin nan, gashi nan ma kaga muna taɓa restore ɗin, gashi for file, za mu yi masa restore, gashi nan. To yanzu za mu taɓa restore ɗin kamar haka. To yanzu gashi sun koma cikin file manager ɗinmu. Yanzu muna komawa za mu gansu a cikin file manager ɗinmu. Zan sake taɓa wasu domin mu sake gwadawa dai ku gani. Gashi duk Airtel ɗin nan da wannan yawa. To zan sake taɓa restore. Yanzu sai ka sake taɓawa dai. To gashi nan yanzu suna yin restoring for file. To yanzu da na koma cikin file manager ɗina, cikin hotuna na, zan ga dukkanin waɗannan hotuna sun koma can. Kun gani, yanzu ya rage, gashi yanzu saura guda ɗaya a nan. Yanda na yi trash ɗinsu. To yanzu za mu koma cikin file manager ɗin kan wayar mu mu gani sun koma ko ba su koma ba. To yanzu gashi wajen image ɗinmu, gashi nan ma daga gani ma alamu gashi nan sun komo. To alhamdulillah, yanzu kun ga dukkanin hotunan da muka goggoge, gashi yanzu sun dawo. To kamar haka zaka bi ka dawo da kowane irin bidiyo ne ko hoto ko waƙa ka goge shi, matuƙar ba su wuce kwana 30 ba da gogewa. To idan ka shiga cikin trash ɗin can, insha Allahu rabbi zaka gan su gabaki ɗayan su. Duk wanda kake so ka dawo da shi, zaka dawo da shi cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karon
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka.